To yanzu ga yanda ake connecting ɗin wallet da MetaTime Airdrop. Kin ga app ɗina, bari mu shiga. So in ya buɗe miki, sai ki danna ɗigo-ɗigon nan guda uku. Kin gan shi? Sai ki zo ki danna start tasks ɗin nan, start task, sai ki danna shi. Kamar yadda kike yin daily tasks. In ya kawo ki nan gurin, so sai ki zo ki ƙara danna nan gurin. Kin gan shi? Mai yanka ukun nan. In kika danna shi, zai kawo ki nan gurin, sai ki zo ki danna wallet. Kin ga wallet? Sai ki danna wallet. Zai buɗe miki wani guri, zai kawo ki nan gurin. Sai ki scrolling ki dawo sama. So kin ga nan gurin? Ni already na riga na yi connecting ɗin wallet ɗina. Amma ke da baki ba, ki danna nan ƙasa. Kin ga connect wallet? Sai ki danna shi. In kika danna shi, zai kawo ki nan gurin, sai ki danna select wallet. Kin gan shi? Sai ki danna select. In kika danna shi, yauwa, zai kawo ki, sai ki zaɓi MetaMask. Kin gan shi? Sai ki danna MetaMask. In kika danna MetaMask, ni ina da guda biyu ne nan, sai ki danna wanda kike so ki connecting da shi. Sai ki danna wanda muka sa wannan testnet ɗin na MTC ko MetaChain. To bari mu shiga, ke ki danna wannan misali. In kika danna, zai kawo ki wallet ɗinki. So in case in ya kawo ki wallet ɗinki haka, kin ga zai tambaye ki wani abu haka. Kin ga in ya tambaye ki, ki danna sign ɗin nan kawai. So in kika danna sign, to kin ga ya anshe shi, sai ki ƙara minimizing, sai ki dawo MetaMask ɗin. Kin ga yanda na yi? To in kika dawo MetaMask ɗinki, kika tsaya a haka, to zai ƙara tambayan ki wani abu, sai ki ƙara danna mashi sign in ɗin shi ma dai. So in kika gama wannan, to kin riga kin yi connecting ɗin wallet ɗinki da MetaChain da MetaTime testnet. So in kika yi wannan, gobe in Allah ya kaimu sai muyi wancan, sai ki zo ki yi aikin da ake so a yi in sha Allahu.